Yanzu za a yi abin kirki, 'yan fansho yanzu wanda suka mutu da 'yan abin da suka yi kwangila suka mutu, shugaban suna ga Allah zai ƙyale su. Mutum ya kwangila kuɗin su yana nan, a ki bashi kwangila, a ki bashi kuɗin. Norway aka daura masa kuɗi ya gama, ya kai shekara 2 ba bashi kwangila ba, ba biya shi kuɗin ba, kuma kuɗin hakkinsa ne, an fito da kuɗin an ki biya shi. Ina da hawan gini ya mutu, yara su zo su mutu a bayansa. Akwai dan fansho yana nan, an ɗauki wannan kuɗin an yi iskanci da shi, ba ba su ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam wanda ba shi da shi, manzala ya ce duk musulmi, duk musulmi in ya mutu, in ya bari bashi, ku zo guna. Amma mutum ya yi aikin gwamnati ya gama, ya kai shekarar 60, dukiyarsa ne, amma an ji an zuba da wannan kuɗin, ina fama yadda zai ci. Kuma mutum ya ɗauki dukiyarsa ya je kwangila, ina sai samu kuɗin, an hana shi. Duk malam laifi masu kwangila su ma 'yan banza ne. Wani lokaci shi ya je hada kai da masu ba da kwangila, ya ba da cin hanci a aru cici, abin da za a yi shi, shi a yi shi ba daidai ba. Suna saman duk wayo suke ma Allah, Allah yana jiran su. Percent na haram ne, ko gwamna ya karɓa ko shugaban ya karanta ko dan waye karɓa percent a Najeriya ya ce haram, ba percent a cikin doka. Kai ne zaka ba da aiki, amana ne, ka ɗauki percent saboda me? Wace percent zaka ɗauka? Ka ba da cici a yi cici. Kai ne wakilin al'umma, dukiyar na al'umma ne, kai ne ake biyan ka albashi akan wannan. In kai gwamna ne ko karamar hukuma ne, an baka amana ka ba da kwangila, shi ka a baka miliyan 10, ka ba cici miliyan 10, ka karɓo miliyan 2 a kai, ka ce saboda ka ba da aiki, ana biyan ka bashi ko ba biyan ka? Ba kai ne shugaban al'umma ba, dukiya hannun wa yake? Ka jira jawabi tashin kiyama, Allah shi baka jawabi. Wannan percent baya cika ajini. Kaga ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ana zaune gida, sha ba a kira ka, a baka abinci, a baka abin da zaka ci, don kai musulmi ne, a ciyar da kai. Musulmi ne, a ciyar da kai. Ta yanzu ba haka ba ne, Kirista suke shiga kayuka, suke raba tamfa, suna raba matanmu da 'ya'yanmu a kawai su yi aleluya, saboda masu kuɗin da gwamnati sun shiru. Mutum ya ajini tun da aka haifi ajini ke yi, amma saboda dan a tamfa da abin za a ba shi kwano 5, sha raba su da imaninsu. Hai kowa ya gani abin da ake a kauyuka. Shi ka ce bam da dukiya ko bam da zuciya ne? To ga manzo Allah sallallahu alaihi, mutum bai san komai ba, ina zaune a gida, dukiyar da aka samu raba kowa ya samu ci, amma mai kwangila ina ne ina neman an hana shi. Mai wanda ya mutu, wala akwai da ciyo na san shi a nan gurin dutse, wallahi haka ya mutu, kwangila ya bari iyalansa, dukiyar an ki bashi, hawan gini rana da ya mutu. Eh, saboda me ba za a bashi kuɗi, kuɗin sa ne.